Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire, kashi na 20. To idan ban ci ba mutuwa zan yi, aikin banza kawai. Imran ya ja ƙafa ya ce, "Well done. Ka yi duk abin da kanka yake so, amma ka sani wata rana ko an ce ka yi ba za ka yi ba. Na baka lafiya." Yana gama faɗin haka ya fita tare da flask ɗin abincin. Ashraf kam bai so hakan ta kasance ba, amma yaya zai yi? Dan kawai ya nuna yana son abincinta sai ya ce wani son ta yake yi. Shi kan babu komai. Zai daina cin abincin ya ga zai mutu ne ko kuwa zai rayu. Zai fita daga cikin sabgata gaba ɗaya ma. Imran kuwa yana fita. Messenger ya bawa kuɗi akan yayo masa takeaway domin yunwa yake ci. Yana matuƙar tausayawa abokin nasa. Ya san taurin kai ne irin nasa da ba zai da abin da ake faɗa masa ba, amma zai bar shi da halinsa kawai. Kuma daga rana irin ta yau, ba zai sake bari ko da ɗanɗano ne ya yi wa abincinta ba. Auta yanzu an kammala karatu yayin da DJ ya aji uku wato SS3. An ƙara zama manya tunda yanzu shekarunta 21 yayin da Auta ke da shekaru 18. Jummai ma shekarunsu ɗaya da DJ, sai da ɗan tazarar watanni 2 da Dijen ta bata. Bayan sati ɗaya da kammala karatun nata ne, Hisham ya tura magabatansa na aka saka rana wata 3 kacal domin sun ce ba sa buƙatar tsawon lokaci tunda dai ba wani shirye-shiryen za a yi mai yawa ba, komai a ready yake. Jin hakan ne ya sa Dad roƙar wa Jummai ƙara watanni domin ta samu a kammala biki da ita. Shi dai kawu da Baba Tsila sun ce ai su yanzu komai nasu ido ne. Dad kam dariya yi domin shi cewa yi ma da za su bar masa ita da an sanya ta a makaranta. Zaune suke dukkanin sa falo suna hira. Mom ce ta sako tare da faɗin, "Zan je wajen mamanku, da haka ban da fitina." Auta ta carab kafin ta ce, "Kai mom, sai ka ce wasu yara?" Mom ta ce, "To da menene idan ba yaran ba? Ke, ki kiyaye ni wallahi." Auta ta turo baki kafin ta ce, "Kai mom, don Allah." Mom ta ce, "Kai me? Ke dai Allah ya shirye ki. An kusa auren amma har yanzu babu wata shirya. Ni ban san ma me ya gani bai ce na so." Auta ta ce, Dai momi, ai ba sai ya ga komai ba. Yanzu dai ki ji Allah ya kiyaye hanya." Mom ta ce, "A kuwa ta ma kike yi jayira?" Tana faɗin hakan ta yi waje tare da faɗin, "Sai na dawo." Dukkanin suka amsa mata da dawo lafiya. Jummai kam ji take ina mata mom domin tana son ganin Imran. Jiya da tunaninsa ta kwana amma babu yadda za ta yi. Dijan ce ta kalli Jummai kafin ta ce, "Au na manta ban faɗa muku ba. Yayi Imran fa ya ce ku taya shi murna ya samu mata aure." Dum. Jummai ta ci kirjinta ya buga. Take kala fuskarta ta juya daga annuri zuwa rashin annuri. Dije kam tana kula da yanayinta. Hakan ya sanya ta faɗin, "Ya dai lafiya kuwa? Na kamar bakwa cikin farin ciki." Jummai ta haɗiye wani yawo mai ɗaci kafin ta ce, "Babu komai, Allah ya sanya alkhairi." Daga haka ta miƙe tare da haurawa sama. Duk suka bi ta da kallo. Ganin haka ya sa Dije yin wani ƙayataccen murmushi kafin ita ma ta miƙe da bara'u ta falon tana waya da Hisham. Tana shiga ɗakin ta tare da ita kan gado can ƙurya, ta kifa kai tana kuka. Ƙarasawa ta inda take tare da ɗago kanta kafin ta ce, "Jummai, kina son ya Imran ko?" Lokaci ɗaya ta ji tambayar ta yi mata da ramikiya. Kallon Dijen ta yi kafin ta ce, "Haka na ce miki, ni ba na son sa, ban taɓa son sa ba." Dijen ta ce, "Ƙarya kike yi Jummai, ba za ki ɓoye min damuwarki ba. Na daɗe da sanin abin da ke damin ki. Na ƙyale ki ne saboda na ga baki faɗa min ba. Shi yasa, saboda na ga ba ki da dama faɗa min. Amma ko banza, labarin zuciya ka ce a tambayi fuska. Fuska ki ta jima da fallasa asirin zuciyarki." Ta ɗan numfasa kafin ta sake furta, "Idan har da gaske ke ba kya son shi, me yasa da na ce ya samu mata aure kika damu? Me ya kawo ruwan hawaye akan fuskar ki? Ki faɗa min." Jummai ta sa ta share hawayen da ke kan fuskar ta kafin ta ce, "Eh, ina son shi, ina matuƙar ƙaunarsa, amma ba zan taɓa iya nuna masa wannan son ba. Zan haƙura da shi ko da shi kaɗai ne ɗa namiji a duniya. Na san baya so na tun daga shi har sai ya aure." DJ ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Insha Allah sai kin aure ya Imran. Za ki samu muradin ki da yardar Ubangiji." Jummai ta ce, "Ta yaya hakan za ta faru? Ni dai ki bar shi kawai, zan sa haƙuri a cikin zuciyata." Dijan ta yi murmushi kafin ta ce, "Ke da ki ba komai a hannuna, kuma ki ci gaba da addu'a. Ki san wani abu? Wallahi ina matuƙar sanya Ashraf. Amma baƙin halinsa ki saka ni jin tsanarsa. Ban san ma ni yaushe na fara son shi ba. Kawai da na je ina son sa. Kuma ban san ya zan ɓullo da wannan lamari ba." Jummai ta kamo hannuwanta kafin ta ce, "Tabbas Allah yana jarabtar bawa daga ko'ina. Mu ta mu jarabawa kenan. Mu ci gaba da addu'a kawai DJ, Allah zai shige mana gaba." Haka ne, Allah ya ba mu nasara dai. A tare suka amsa da amin. Yanzu bikin Auta saura wata 2 kacal ya rage, yayin da ake ta faman shirye-shiryen biki. Sai DJ su ne a maraƙiyar biki. Bangaren Firdausu ma sai faman shirye-shirye suke, yayin da gefe guda ta ce, ita fa tana ɓangaren amarya.
domin sai sun fara ƙashewa. Su da su Dije dariya kawai suke yi mata, yayin da duk wani abu da za su yi to har da ita ne. Zobe kuwa da rashin jinta yanzu kam ta rusuna wa kanta, domin yadda ta ga Dije sai ta ga fitsarar ta kaɗan ne akan na Dijen. Hakan yasa ta sa wa zuciyarta ruwan sanyi. Domin yanzu Dijen ta fi Zubi ja, domin kuwa ta ƙwace matakin da take zuwa yayin da suka yi artabu da ita, wanda har ya janyo Dijen ta naɗa mata na jaki, wanda yasa ta shiga taitayinta. Yanzu kam ita ma har da ita ake harkokin shirye-shiryen biki da za a gabatar. Duk wani kyama da take yi wa talaka, sai ta ga shi talakan na da wadatar zuciya, bai san abin duniya, domin duk ta fahimci haka ne daga wajen Dije. Domin Dije, Allah ya hore mata wadatar zuci, babu ruwanta da san abin duniya. Sau tari Firdaus kan yi mata abubuwa amma ba ta karɓa, wanda har suka yi faɗa. Ko da gidansu ta je ba ta fiye ko da shan ruwa ba. To zaman Zobe a cikinsu sai ta fahimci ashe ma Dijen mai sauƙin kai ce. Kawai ta taɓa ta ne ta gatsiya. Shirye-shirye ake yi sosai yayin da kwanaki na ta matsowa, domin yanzu ya rage saura wata guda, yayin da Sidi take ƙoƙarin zana jarrabawa zangon karatu na ƙarshe. Ashraf kam duk ya biya shiga damuwa, domin sosai yake jin sa wani iri, ya kuma rasa dalili, wanda har yanzu ya ƙi yarda da cewa wai yana misa ɗin abincinta. Sau tari yakan yi ƙoƙarin son ya ga ya ci wani abin, amma ko kaɗan baya jin daɗin sa. Wannan isa ya da duk wani cima. A ɓangaren Imran ma har yanzu bai sake bi ta kansa ba, domin yana so ya ga ya gano gaskiya al'amuran, yana so a ce shi ma ya koma hanya ta gaskiya. Wannan dalilin ne ya sa shi kau da idonsa daga kan shi da duk wani al'amarinsa. Duk da cewa ya ga kusan wata guda baya ganin shi a ofis, amma hakan bai damu ba, idan ma wani abin ne idan ya kira shi ya ci, amma shi kan ba zai kira ba, ya je can ya ƙarata. Sai da an fara jarabawa, yayin da bikin Auta ya rage saura sati guda, nan fa ƙara ba da wuta wajen gyare-gyaren da za su yi. Duk wani gyaran amarya da za a yi sai an yi wa Dije ita ma. Hakan ba ƙaramin ƙara fito da kyawun ta yi ba. Ita ma Jummai ba a bar ta a baya ba, domin ita ma sosai ta dage wajen gyaran jikinta, domin fito da nata kyawun da Allah ya bata. Biki bidiri bire ɗaiɗe. Yau ne aka soma shagalin bikin Auta. Duk da ba wani abubuwa za yi da yawa ba, domin event uku ne kawai aka ce za a yi. Su Dije, Jummai da kuma Firdausi suna amara ƙirjin biki, kai sai rawa yake yi. Yau za a yi dinner. Wanka sosai suka ɗauka, wanda Hafsi ce ta ja gama kwalliya, ita ce ta yi musu, masha Allah dukkaninsu sun yi kyau. Yayin da suka yi anko iri ɗaya, duk dogayen riguna abin gwanin sha'awa. Imran dai da ya ga shiru babu labarin Ashraf, shine ya je da kansa har gidan domin jin ko lafiya, domin ko mom ba ta bi ta kansa ba. Shi yasa bata ma san yana zuwa ko a'a ba. Ga kuma hidindimin biki. Auta kam duk ta fita damu na rashin ganin yayanta. Wanda yasa ta kira Imran ta tambaye shi ko lafiya. Shine ma yake ce mata suna tare za su zo wajen ai. Sosai ta ji daɗin haka. Imran kam ko da ya je wajen Ashraf ɗin, lafiya lau ya tarar da shi. Sai da duk ya biya rami ya yi baƙi da shi. Kallon sai kafin ya ce, "Ya dai malam, na ganka sokul, ko dai wani abin da ya faru ne?" Ashraf ya galla masa harara kafin ya ce, "Ban sani ba, idan ma mutuwa ne na ruwanka?" Imran ya ce, "Yanzu da duk ba wannan ba, ka taso mu je, na ce da mama za mu je wajen dinner ɗin." "Babu inda zan je, ka rabu da dan Allah." Imran ya murmushi kafin ya ce, "Na rantsi da Allah sai ka je, ka tashi ka shirya malam, ko kana so ka ƙara ɓata ran su ɗin ne, bayan abin da ka aikata?" Ji haka ya saka shi yin tsaki tare da miƙewa ya faɗa toilet. Imran ya ce, "Oho dai sai ka je." Wayar shi ya ɗauka tare da tura saƙo sa ne miƙe ya ɗauka masa kayan da zai sanya. Yana fitowa ya fara shiryawa. Sai da ya ɓata lokaci sosai wajen shirin kafin ya gama, suka nufi wajen dinner ɗin. Dije na kwance suna hira ta ji ƙarar shigowar ta wayarta. Hakan ya saka ta dubawa. Namba ɗin Ashraf ta gani. Hakan ya saka ta miƙewa daga kwancen da take. Da yake ta ɗau namba ɗin a wayar Auta. "Ina so ki shirya min abinci mai daɗi." "Ashraf, na gode." Abin da ta gani kenan a jikin text ɗin. Jan Jummai ta suka sauka ƙasa kafin ta kalle ta ta ce, "Ki ji fa, wacce waye in dafa masa abinci mai daɗi? Anya ko shi ne ma?" Jummai ta ce, "Waye ne wai?" "Ya Ashraf mana, wayan girka masa abu mai daɗi, ki ji wani shegin iya yi kuma." Jummai ta murmushi kafin ta ce, "DJ, ki gode wa Allah tunda ya ce yana buƙata ko babu komai ai shi mijinki ne. Ki masa dan Allah ba dan halinsa ba, domin na san ki sai ki ce ba za ki ba." Dijen ta harare ta kafin ta ce, "Ai ke ma kin sani wallahi, da da yanzu ba ɗaya ba. Idan ya saba da ana yi masa yana bin kwanuka yana sata, to yanzu ko na sata ba zai samu ba." Jummai ta ce, "Me haka wai DJ? Wannan ba halin arziki ba ne ba, me yasa haka ne?" "Na rantse da Allah ba zan girkin nan ba, sai dai idan bai ci ba ya mutu." Tana kaiwa ta juya ta koma ɗakin da suke. Sai fama mita take yi a cikin zuciyarta. Lallai ma wannan mutumin ya gama raina min hankali. Ya mai da ni jakarsa, shine yanzu zai ce wani wai abinci? Abinci ba abinci ba. Ka mutu idan baka ci ba. Sai da ma na gama shiryawa ta. Jummai kam ganin ta bar wajen, Ya saka ta faɗa a ɗakin Hanne. Bayan sun gaisa, ta shaida mata abin da ke faruwa da kuma yadda suka ƙare da Dijan. Murmushi ta kafin ta ce, "Babu komai Jummai, idan babu damuwa, ni zan yi a madadinta, idan ya so sai ko ke ce ki kai masa, domin na san da wuya ta ta kai masa, idan ya so sai ya bashi wani uzurin na ƙin zuwanta." Jummai ta murmushi kafin ta ce, "Amma wallahi anta na ji daɗi sosai, Allah ya sa ki faka." Ta amsa da amin. Ko da ta koma sama bata ko kalli inda Dijan take ba, haka nan ita ma Dije bata kalli Jumman ba. Haka suka bar gidan zuwa wajen dinner ɗin. Ashraf kuwa kai tsaye can wajen suka nufa. An taru sosai domin an fara gudanar da abin da za a yi, ango da amarya kawai ake jira. Su kam iyayen gayyar sai da suka gama shanawar su sannan ango ya iso da amaryarsa, sai kuma motar da ta kwashi su Dije. Sai da suka ɗauki kusan awa guda kafin suka iso wajen. Shigowar sai sa gaba ɗaya hankalin kowa ya koma kansu. Yayin da Imran ya baje idanuwa yana ƙarewa mai kallo, faɗi yake, "Masha Allah, ashe ta ma kyakkyawa ce." Ashraf kam hankalinsa na kan waya. Sai da Imran ya taɓa shi tare da raɗa masa magana a kunne, sannan ya juya ya kalli saitin da yake nuna masa da hannu. "Masha Allah," kawai ya iya furtawa. Kallon Imran ya kafin ya ce, "Wace wannan ɗin? Allah yi mata halitta." Imran ya dariya kafin ya ce, "Kai a ganin ka, da wata maka kama? Ba ka jin ka taɓa ganin mai irin fuskar?" Ashraf ya ƙura wace Imran ɗin ya nuna masa. Tare da juyawa ya kalli Imran ya ce, "Ba na son iskanci. Kawai ka gaya min wace ce ita, dan babu laifi ta yi." Imran ya dariya kafin ya ce, "Wace idan ba matarka ba?" Ashraf ya shiga maimaita kalmar matarka kafin ya ce, "Wace kenan?" Imran ya ce, "Ba na son iskanci. Mata nawa gare ka da za ka yi min tambayar iskanci?" Ashraf da ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak da tunani, wannan ce Dijan da ya sani? Ina sam ba zai yiwu ba. Kallon Imran ya kafin ya ce, "Da gaske kake ko da wasa? Kai wannan ma ba za ta taɓa zama ita ba." Imran ya ce, "A da wasa nake maka, amma idan kana so ka tabbatar da hakan, to bari ka ga." Ya ƙarasa yana mai fidda wayarsa ya danna lambar wayarta. Ai kam cikin sa'a ta shiga. Bugu biyu ta ɗaga cike da fara'a ta ce, "La ya Imran, shine baka zo ba ko?" Imran ya ce, "Haba ƙanwata, na zo mana. Juyo ki kalli tebur na huɗu daga cikin garu." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Ita kam juyowa ta tare da hango tebur ɗin da ya ce, cikin sauri ta janyo Jummai suka nufi wajen su. Shi kama Ashraf tun da suka taho ya kafe ta da idanuwa. A babu shakka baka taɓa raina halittar Allah, ya faɗa a zuciyarsa. Har suka ƙara su bai sani ba. Sai da Imran ya zungure shi da ƙafa sannan ya dawo hankalinsa. Dije kam sai faman washe baki take ta ga yayinta Imran. Sai ka ce wadda suka shekara ba su haɗu ba. Kallo ɗaya ta yi wa kujerar da ke kusa da Imran ɗin ta gane waye a wajen. Hakan suka ta ɗauke kanta. Kamar ma bata san da zaman sa wajen ba. Shi kam ganin hakan ya sanya shi faɗin, "Ke, ba ki gaisuwa ba ne?" Dije na jin haka ta juyo ta kalle shi tare da maka mai harara. Kan da juya ta kalli Imran ta ce, "Yau ya Imran, ga mana ƙawata na baka, ka kula min da ita, ka sai dan kai ya ɗau zafi manta kake da mutane." Imran ya murmusa domin sarai ya san inda magana ta dosa. Wata kam tana shaida masa Dijan asali ce ta dawo. Cikin fara ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Nan ta juya ta bar wajen tare da saka wajen mai murmushi. Ita ma murmushin ta sakar mata. Ashraf kam kawai binta yake da kallo. Duk inda ta motsa idanuwansa na tare da ita. Yana haka ya hangi wani saurayi ya tunkare ta. Haka yasa ya ajiye wayar da ke hannunsa ya mayar da hankalinsa gare su. Duk da ba wani jin muryarsa yake yi ba, amma sosai abin ya ƙona masa rai. Gani yadda take wani wage mai baki tana dariya. Bai sai lokacin da ya miƙe ya isa wajen ba. Ita dai DJ ji ta kara an janyo hannunta tare da miƙar da ita tsaye. Kafin ta yi magana tuni ya yi hanyar ficewa da ita. Imran da ke zaune shi da Jummai suna hirar su mai daɗi, gani abin da ke faruwa ya miƙe ya bi bayan su. Ashraf na fita daga hall ɗin, ya ja ta zuwa bayansa. Mana ta yi jikin garu kafin ya ce, "Uban waye baki izinin kula wasu banza?" Sosai ta ji daga tambaya a bazata. Kallon shi take yi kafin ta sauke idanuwanta. Domin ganin yadda kalan idanuwansa gaba ɗaya sauya zuwa ja. "Tambaye ki nake ko ba kya ji na?" DJ ta yi ƙasa da kanta kafin ta shiga ƙoƙarin son barin wajen. Sake manna ta yi da garin tare da shaƙo wuyan nata ya ce, "Ba da ke nake magana ba?" Daidai lokacin Imran ya ƙaraso wajen. Hakan ya saka shi hanzartawa zuwa inda suke tare da zare hannun Ashraf da ke jikin wuyan DJ ce, "Me haka ne wai? So kake ka kashe irin mutane?" Ashraf kan ko ƙara bai ce masa ba, ya juya ya wuce wasa. Gana hakan ya saka shi kallon Dije kafin ya ce, "Wuce ku je, bari na bi bayansa." Ita ma juyawa ta tare da komawa hall ɗin. Sai ta jima gaba ɗaya ba ta son zaman dinner ɗin. Hakan ya saka tattara komai na ta yi waje ba tare da sanin su Jummai ba. Tana fita ta tare ɗan sau ta ce ya kai ta gida. Shi kam Imran na zuwa ya tarar da Ashraf har ya tada motarsa. Ganin hakan ya saka shi saurin buɗe mota ya faɗa ciki ba tare da ya ce masa ofan ba. Suna isa gida ya ɓalle murfin mota ya waje.
Hakan ya saka Imran ya ga bakin ɗin motar kana ya bi shi. Shi kam yana shiga ɗakinsa ya hau jifa da duk abin da yake gani. Jiya ke zuciyarsa na yi masa suya. Me yasa za ta dinga kula wani bayan ta san da auren sa kanta? Me yasa? Yana haka Imran ya shigo ya tarar da shi. Gaba ɗaya ya hargitsa ɗakin nasa. Gana haka ya saka shi kawo shi tare da zanar da shi akan gado kafin ya ce, "Wai me haka ne? Me haka Ashraf? Da ka kashe 'yar mutane fa?" Ashraf ya kalle shi da jajayen idanuwansa kafin ya ce, "Ai gwara ta mutum akan ta dinga kula katin katin ɗin garada. Ta manta ita ɗin kowa ce ce? Me yasa da igiyata za ta dinga kula wani katon basamude?" Imran ya murmushi tare da kallonsa kafin ya ce, "To kai me na damuwarka akan haka? Tunda dai ba son ta kake yi ba. Ka bar ta zaɓi zaɓin ta mana, ita ma ta yi aure ko ta samu jin daɗin rayuwa." Bai sai lokacin da ya kai masa wata shaƙa a wuya ba. Kafin ya ce, "Da auren nawa za ta auri wani? Da igiyar tawa a kanta? Ka san me kake faɗi kuwa? Ban taɓa sanin baka da hankali ba sai yau, Imran." Imran ya shiga ɓamɓare hannuwansa daga jikin wuyansa kafin ya ce, "Ina faɗa ɗin, ka bar ta, ta je ta auri wanda ranta yake so, tunda ai kai ɗin ba son ta kake yi ba. Ko ka fara son ta ne ban sani ba. Well, kana nufin ka ce min kishin ta kake yi ko me?" Ashraf ya fuskar da iskar bakinsa gefe guda kafin ya ce, "Allah ya kiyaye na rasa wacce zan so na kishi sai waccan ƙwailar yarinyar." Imran ya ce, "Ƙwarai ita ɗin fa, ita ƙwailar. Shi yasa na ga ka kafe ta da manyan idanuwa kamar wani maye. Me yasa zaka hana ta kula wani? Malam, da ka yadda da kar ka yadda, son ta kake yi kuma kishin ta kake yi. Ka je ka bada haƙuri kawai malam, ka ja matarka ku je can ku ji soyayyar ku." Ashraf ya ja tsaki tare da shigewa bayi. Yana shiga, ya shiga sakawa kansa shawa. Gaba ɗaya jiya ke kansa wani iri, kwata-kwata baya jin daɗin zuciyarsa. Wajen dinner kuwa, Jummai na lura da duk abin da ke faruwa. Ko lokacin da Dijen ta bar hall ɗin, ta ganta. Hakan ya saka ita ma ta mai NAPEP da bita. Dije kam na sauka ɗakin Hanna ta wuce kai tsaye. Da yake Hannan bata je ba, bata jin daɗi sosai. Tana shiga ta faɗa kan gadon Hanne tare da lumshe idanuwa. Hanne kam jin motsin mutum a bayanta ya saka ta buɗe ido, nan ta ga Dije ta yi rubda ciki. Mamaki ya kama ta kafin ta ce, "Khadija, lafiya ki ƙalau kuwa? Ko an gama dinner ɗin ne?" Dijen ta girgiza mata kai kafin ta ce, "A'a, na gaji ne kawai anti, kaina na min ciwo, shi yasa na ce bara na dawo." Hanan ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, ai sai ki tashi ki sha magani ko?" "To ba yanzu ba, bari in ɗan matse kaɗan." Ita dai Hanne mai da kai tai, ta yi kwanciya ta ba tare da ta ce mata ƙala ba. Jummai kam tana shigowa ta ɗakin auta, nan ta ga wayan, hakan saka ta sakkuwa tare da nufar ɗakin Hanne, tunda ta san ba za ta wuce nan ba. Tana shiga ta tarar da su suna bacci. Hakan ya saka ta ɗaukar wayar DJ da ke faman ƙara alamun kira ake yi. Sunan Imran ta gani ya bayyana, take ta ji wanda daɗin farin ciki ya ziyarce ta. Dan na amsawa ta tare da yin sallama. Imran kam da tunda aka ɗago wayar ya san ba DJ bace ba. Hakan saka shi tambayar waye, ina mai wayar. Nan Jummai ta murmushi kafin ta ce, "Tana bacci ne. Wannan kuma ƙanwarta ce wacce kuka rabu ɗazu." Murmusawa ya kafin ya ce, "A ko dai yayi ta ba?" Jummai ta sawo ido kamar tana gaban shi kafin ta ce, "Wani? Rufa min asiri, kan ma ka bari ta ji wannan batun." Imran ya yi dariya kafin ya ce, "To an rufa miki. Yanzu dai ba wannan ba. Ko kun yi abinci ne? Muna buƙatar mu ci domin yunwa ta dame mu." Jummai ta murmushi kafin ta ce, "Mun yi, amma babu wanda zai kawo muku ai. Ko za ka yi zuwa ka amsa?" Imran ya ce, "Wannan ma ai ya fi komai sauƙi." Nan dai suka yi sallama akan gashi nan zuwa. Yana kashe wayar ya fice ba tare da yi wa Ashraf magana ba. Jummai kam tashin Hana ta faɗa mata yadda suka yi da Imran. Nan Hana ta miƙe tare da yin kicin ɗin. Take Jummai ta mara mata baya. Nan suka shiga haɗa kayan abincin a cikin ƙaramin kwando. Bai fi minti 20 bai iso gidan. Yana zuwa kawai ɗauka ya juya. Ko da ya isa kwance tarar da Ashraf. Gana haka ya sa bai ce masa komai ba. Ya buɗe flask ɗin ya soma zuba nashi. Ashraf da ke kwance ya ji ƙanshin abincin ya ɗaukar masa hanci. Hakan ya saka shi miƙewa zaune tare da kallon flask ɗin. Har ga Allah yunwa yake ji. Amma baya jin zai iya cin abinci, musamman ma Imran na wajen. Hakan zai ƙara sawa ya raina shi. Shi kam Imran ci gaba da cin abincin sai ba tare da ya kula shi ba. Wajen samarya kuwa hankalinsu ya tashi domin sun yi duba sama da ƙasa ba su ga Dije ba. Hakan sa Firdaus kiran layin Dijen domin jin lafiya. Tashinta daga bacci kenan, kiran ya shigo. Nan kuwa ta ɗaga. Firdausin ce ta shiga surfa ruwan faɗa tare da faɗin, "Wai na kuka shige ne?" Dijen ta tsaki kafin ta ce, "Ki dai wallahi kin cika masifaffiya. Mijinki ya shiga uku, baki da aiki sai faɗa. Muna gida bana jin daɗi ne. Shi yasa sai kun dawo." Tana kaiwa nan ta katse kiran. Firdaus kam dariya ta tare da raɗawa auta cewa lafiya. Dijen kam tana sauke bai ta miƙe tare da wucewa kicin ba tare da ta kalli su Jummai da ke hirarsu ba. Tana zuwa ta fara ƙoƙarin buɗe flask domin zuba abinci, sai dai wayan ta gani. Hakan saka ta koma a ɗakin Hanne. Kallon Hanan ta kafin ta ce, "Anti Hanne, ina abinci?"
Hanan ta kalle ta, ita magana ma ta so bata dariya, wai na abinci. Yo to in ba da abinki, kin ga girki ne? Dijan ta ce, eh mana, ba ɗazu na kina dafa lafiyayyen abinci ba, dan Allah anti ki bani, wala yunwa nake ci. Hanan ta ce, ni ma ba nawa ba ne ba, namiji ki ne da yasa ki dafa masa kika ki, shine muka ni da Jummai. Dijan na cin haka ta ɗan ja siririn tsaki kafin ta ce, kai anti, amma sai ki sa ya raina ni wallahi. Me yasa zaki yi masa? Ki bar shi da ƙwalamarsa mana, ni kaɗai ce mutum. Hanne ta riƙe baki kafin ta ce, mijin naki kike cewa ƙwalamamme? Kin ga Dije, wallahi ki nutsu ki san abin yi. Ko babu komai mijinki ne, kuma yana da haƙƙi da yawa a kanki. Dijen ta turo baki tare da dungure kan Jummai kafin ta ce, na san wannan munafuka ce ta ce ayi. Tana faɗa ta yi waje domin zuwa sama cikin ta abinci. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.